Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin gata. Babi na 7. Su kansu ɗaliban da yawa ba su san musulmi ba ne, domin ko sunansa ba su sani ba. Su dai sun ji kawai ana kiransa da Jiniyo. To masu karatu ma dai ba su san sunan Jiniyo na asali ba. Ya kamata mu ji waye Jiniyo. Abdulrahman Kabir Madaki shine cikakken sunan Jiniyo. Mahaifinsa Alhaji Kabir Madaki shahararren ɗan siyasa ne, domin shine ciyaman fati na ƙasa a jam'iyyar LLP, kuma ɗan kasuwa wanda ya suna a ƙasashen duniya. Matarsa ɗaya Hajiya Fati, ba su taɓa haihuwa ba sai akan Jiniyo, wannan dalilin ne yasa suke son sa fiye da ƙima. Tunda Jiniyo ya taso baya jin magana, ba shi da girmama na gaba da shi, domin bai taso cikin tarbiyyar da ta dace ba. Ko a makaranta ba a dukansa domin bai san wani abu wai shi discipline ba. Domin mahaifinsa ya hana a dake shi kowane irin laifi yayi. Jiniyo ya tashi cikin gata da kulawar iyayensa. Kuma tun yana ɗan ƙarami yake abota da mata, sam shi ba shi da aboki namiji sai Bobo. Ko lokacin da yana ƙarami, idan Jawahir ta zo gidansu to tare suke kwana. Mom ba ta hanawa, babu ruwanta da cewar ba gender ɗinsu ɗaya ba. Ga Jiniyo da rashin jin tsiya, amma duk da haka yana da ƙwaƙwalwa, domin baya wuce na first position. Duk makarantunsa na kuɗi yake yi tun daga firamare har zuwa high institution. Ga shi da son ƙwallo tun yana yaro. Ya iya ƙwallo sosai, kusan kowane lokacin ka je gidansu za ka same shi yana buga bal. Wannan dalilin ne ya sa dad ɗin shi gina masa katafaren filin ƙwallo, inda zai rinƙa bugawa hankali kwance. Asalin mom ɗin shi kuwa Shuwa Arab ce, kuma mahaifinta sarkin Borno ne. Wannan na nufin Jiniyo jikan sarki ne. Shi kuma mahaifinsa ɗan asalin jihar Jigawa ne, a wata ƙaramar hukuma da ake kira da Birnin Kudu, cikin wani ƙauye wai shi Ciyako. A lokacin da Jiniyo ya ɗan tasa ya zama saurayi, to a lokacin ne mom ɗin shi da dad ɗin shi suka sakar masa ragama. Don dama dad ɗin shi mutum ne da ba shi da matsawa yaro, musamman ma Jiniyo, domin ko tsawa bai taɓa yi masa ba, balle har ta kai su ga duka. Ko sallah Jiniyo baya yi, ga kula 'yan mata kamar me. Har gida 'yan mata ke biyo shi, amma babu ruwan iyayen shi, ba su taɓa tsawatar masa da akan hakan ba. Lallai wannan shi ake kira da sanadin gata. A sanadiyyar gatan da yake samu daga iyayensa yasa yake kallon komai a banza. Lokacin da Jiniyo ya girma ya kai matsayin saurayi, har lokacin bai daina kwanciya jikin mom ɗin shi ba. Kai har yanzu nan Jiniyo yana ɗora kansa akan cinyar mom. Dad kuwa kamar wani abokin shi haka ya zama. Sai dai tun lokacin da ya zama saurayi dad ke yawan bashi labarin 'yan uwansa. To amma har yau bai taɓa ganin dangin dad ɗin shi ba. Amma mom ɗin shi ya san familin su. Ci gaban labari. Kansa tsaye Barack Obama Hall ya nufa, inda ake gudanar masa da lecture. Wata farar malama ce wadda shekarunta za su kai 35, kuma da alama sabuwar malama ce. Wucewa Jiniyo ya yi da niyyar zama, malamar ta tsai da shi. Ta faɗa, "Get out." Kallon ta yi ya ɗan harare ta, ya juya zai fita. "Zo nan," ta sake faɗa, dawowa ya tsaya, "Meye sunanka?" "Abdulrahman Kabir." "Meye registration number ka?" 002, ya faɗa yana lasar leɓensa na ƙasa. "Ok, fita an jima ka same ni a ofis ɗina." Fita Jiniyo ya yi nufi wurin da ɗalibai ke hutawa idan sun fito daga lecture. A nan ya zauna har Funke ta gama lecture ɗinta ta fita. Yana ganin fitar ta ya bi bayanta. Har ofis ɗinta, tana zama ya shiga. Kallonsa ta fara, "Kai, meye ma sunanka?" Jiniyo ya faɗa yana lumshe mata ido. "Kai baka da kunya ko?" Kallon ta yi ta gefen ido, ta sha t-shirt da jeans mai tsada. "Sorry ma," ya faɗa a hankali. Rubutu ta fara yi, "Tun da aka yi resuming baka dawo school ba sai yanzu, me yasa?" Bai ba ta amsa ba, biron aljihunsa ya zaro ya fake ta yi rubutu a jikin wani file da ke kan tebul ɗinta. "I love you ma," ya rubuta ba tare da gani ba. Tana ɗago kanta ta jawo file ɗin nan ta ga rubutun da Jiniyo ya yi. Ɗaga kai ta ta kalle shi. Shi kuma yana ganin haka ya ɗauke kansa ya basar. "Kai, wa ya sa ka yi min rubutu a nan? Unrespectable boy." "I'm sorry ma," ya faɗa yana kallon fuskarta. "Tafi sai an jima," ta faɗa lokacin da take ci gaba da rubutun da take a jikin fayil ɗin. Tun daga lokacin wannan malamar ta zama budurwar Jiniyo, amma shi dai ba son ta yake ba, kawai iskanci ne irin nasa. Amma ita da gaske son sa take, shi kan bata yi masa ba, don ta girbe masa nesa ba kusa ba. Tun lokacin da ya dawo sai ya ga dama zai je makaranta, idan bai ga dama ba kuma sai ya yi kwanciyarsa a ɗaki ya yi baccinsa. Da haka har semester ta yi nisa. A lokacin ya shirya ya zo ganin gida. Ranar da zai dawo mom ji ta yi kamar ta yi tsuntsuwa ta je ta ɗauko shi. Girki ko ya sha su kala-kala. Ƙarfe 3 ya sauka a filin saukar jirage na Malam Aminu Kano. Yana isowa gida mom ta rungume shi. Ya sha sweet ash colour, ya yi fresh da shi.
Har yau ga shi nan maƙale da ɗan kunne da sarƙa ƙatuwa a wuyansa. Ga wani sajensa da ya gyara shi ya yi kyau. Kansa ya kwantar akan cinyar Mom. Mommy na, na yi missing ɗinki. Ni ma na yi kewarka, Jiniyo, Mommy ta faɗa tana mai shafa sumar kansa. Yanzu ka kwanta ka huta kafin na baka abinci ka ci. To Mom, bari na je ɗakina. Ɗakin sa ya shiga wanda aka sake masa sababbin furnitures, sai ka ce wani ɗakin amarya. Kayan jikinsa ya cire ya kwanta, shi dai yana son bacci, ba shi da aiki kusan kullum sai bacci. Kwanansa 4 da dawowa budurwarsa Lana ta kawo masa ziyara. Mom da murna ta karɓe ta, nan Jiniyo ya kai mata kayanta cikin ɗakinsa. Amma Mom babu ruwanta, don lokacin da ta shigo ma Jiniyo na kwance akan kujera. Ya tasa kai da cinyar Mom, daga shi sai ɗan gajeren wando da riga 'yar body hug. Yana jin sallamar Lana ya je ya rungume ta. Ya shigo da ita cikin ɗakin. Ƙalubale gare ku iyaye, wannan sam ba wayewa ba ce. Ya kamata mu farka daga dogon baccin da muke yi. Hannun Lana ya ja zuwa cikin bedroom ɗinsa. Lana, kin ban mamaki fa, ta ya kika zo? Ban yi tsammanin za ki zo ba a wannan lokacin. Jiniyo, ai na faɗa maka dama zan baka mamaki. Zan zo, yanzu ka zo mu je ka nuna min garinku. Tashi Jiniyo ya yanzu kuwa Lana. Yanda yake haka ya ɗauki key ɗin motar sai ja hannun Lana suka fita. Mom, bari na kai ta gari mu dawo. To Jiniyo, a dawo lafiya. Mom ta faɗa tana murmushi. Wata dalleliyar mota mai kyau Jiniyo ya ɗauka suka fita shi da Lana. Tunda suka fita suke zagaye gari har yamma ta yi. Bayan ya nunnuna mata wurare ne ya kai su 11 Star Hotel. A nan ya kama masa ɗaki. Suna shiga Lana ta kalle shi. Jiniyo, me yasa baka ƙara dawowa gidanmu ba? Kar ki damu Lana, yanzu dai ki bar na sha koko tukunna sai mu yi magana. Idan na ƙoshi. Murmushi Lana ta yi, "Oh Jiniyo, case." Bakinta ya kama da nashi ya fara ƙoƙarin nuna mata matsuwarsa. Sai dare suka bar hotel ɗin suka koma gidan su Jiniyo. Kwanan Lana 4 a gidan su Jiniyo, kullum sai sun fita sun je hotel sun shakata, da haka har ta yi masa sallama ta tafi. Kayan goma ta arziki Momi ta haɗa mata, yayin da shi ma Dad ya yi mata kyautar kuɗi mai tarin yawa. Haka Jiniyo ya gama hutunsa ya koma, sai dai har ya koma bai sake haɗuwa da Kulwa ba. Amma duk da haka ya sha alwashin nemo ta a duk inda take. Kulwa ce zaune ita da Ummi sai shirya kayansu suke yi cikin turoli babba, wacce za su yi tafiya da ita. Kallon Kulwa Ummi ta Hauwa, ni ko ina saurayin nan naki? Waye saurayina? Abokin faɗanki. Sai da gaban Kulwa ya faɗi. O ni tun lokacin nan ban sake ganin sa ba. Ta faɗa tana ninke rigar hannunta. Tunani ta tsunduma ko yanzu yana ina, saboda na jima ban gan shi ba. Amma gayen nan ya haɗu, matsalar shi ɗaya ya lalace sanadin gatan da iyayen shi ke nuna masa. Amma ni na yi alƙawarin zan gyara shi ya dawo cikakken mutum mai cikakkiyar kamala, kuma zan aure shi. Zan rayu da shi rayuwa mai daɗi. Duk waɗannan zantuttukan da Kulwa take yi a cikin ranta take yin su. Da haka suka ƙarasa shirya kayansu suka tarkata suka tafi Abuja wurin Anty Salma. Kasancewar yanzu sun gama karatu har sun fara neman admission a jami'a. Ita Ummi tana nema a Northwest, ita kuma Kulwa tana neman BUK. Lokacin da suka je Abuja ita dai Kulwa hankalinta na Kano, domin ta san ta bar Jiniyo a Kano, ita kuma shi take nema ruwa a jallo. Yanzu ita da Ummi ba su da wani aiki sai kallo sai kuma yawon ganin wuraren shaƙatawa. Misalin ƙarfe 7 na dare Kulwa ta zo ta zauna gaban TV ta kunna. Channel ɗin ta canza zuwa wata. Har za ta wuce saboda ganin ball ake yi sai ta ga wani kamar Jiniyo. Barin tashar tai tana mamakin to me ya kai Jiniyo ƙasar Ghana. Saboda ta ga ball ɗin da Ghana da Brazil ake bugawa. Bayan su aka hasko, Jiniyo ta gani a rubuce. La, ashe shine, wallahi shine, ta faɗa tana sake kallon TV ɗin. Wasa ake gadan-gadan, cikin mintuna kaɗan Jiniyo ya zura ƙwallaye har guda uku a cikin raga. A lokacin aka tafi half time, wato hutun rabin lokaci. Ku sakarkaru ne, kun bar wancan yaron sai ƙwallo yake zirawa, to wallahi idan aka koma ku tabbatar kun karya ƙafarsa yadda zai fita gaba ɗaya. Wannan maganar coach ɗin 'yan Brazil kenan, wato mai horar da 'yan wasa. Kaɗawa aka yi alamar lokacin ya cika. Take aka koma aka ci gaba da gudanar da wasa. Wani dogo ne ya fara bin Jiniyo a baya, duk inda Jiniyo ya yana biye da shi. Da zarar an jeho wa Jiniyo ball zai kwarfe shi ya faɗi ya ɗauke ball ɗin. Sun yi haka ya fi sau biyu. A karo na ƙarshe ne Jiniyo ya ɗau ball ɗin ya nufi raga a guje. Bin sa wannan dogon ya yana zuwa ya daki ƙafarsa da ƙarfi. Take Jiniyo ya faɗi tare da riƙe ƙafar tasa. Da gudu rafarin ya zo ya ɗaga wa dogon jan kati, alamar an kore shi daga cikin filin. Su kuma likitoci masu kula da 'yan wasa suka rugo a guje zuwa wurin da Jiniyo yake kwance, yana riƙe da ƙafarsa.
Kuka Kuluwa ta fara. Shikenan ya karya shi, wallahi ya karya min shi. Allah ya isan shi macuci, ya karya masa ƙafa. Ummi ce ta shigo falon ta tsaya tana kallon Kuluwa, wadda hawaye ya wanke wa fuska. Ɗaukar Jiniyo aka yi aka fita da shi. Ko taka ƙafar baya iyawa. Waye ya mutu Hauwa, in ji Ummi. Kallon ta Kuluwa ta yi amma bata furta komai ba. Ganin haka ya sa Ummi shigewa cikin ɗakin. Kuka Kuluwa ta fashe da shi saboda ganin an sako wani na daban wanda zai maye gurbin Jiniyo. Kuka take sosai kamar wani mijinta. A can gidan su Jiniyo ma haka abin yake. Domin Mom ta rasa inda za ta tsoma ranta. Tun lokacin da ta ga an fita da Jiniyo daga cikin filin, hankalinta bai sake tashi ba sai lokacin da ta ga an yi replacing ɗin shi da wani. Take ta nemi natsuwarta ta rasa. Shikenan sun karya min yaro, daga yau Jiniyo ya daina buga ƙwallo. Mom ta faɗa tana ƙwalla. Kuka Kuluwa ta ci gaba da rusawa har na tsawon wani lokaci. Minti 5 ya rage a tashi daga wasan sai aka fitar da wani. Jiniyo ne ya taho yana ɗan ɗingisawa. Take filin ya ruɗe. Yes, Kuluwa ta faɗa tana dariya. Jiniyo da ƙarfin hali a haka ya zira ƙwallo guda biyu kafin a tashi daga wasar. Ana tashi mutane suka taho da gudu suka lulluɓe shi. Wani daɗi ne ya ratsa zuciyarta. Na san shi har ya manta da ni, amma ni ban manta da kai ba Jiniyo. Ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin kashe TV ɗin. Watan su Kuluwa 2 a Abuja suka dawo Kano, saboda sun samu admission a university, sai dai kowace makarantar ta daban. Bayan sun dawo ne suka yi registration suka fara halartar makaranta. Yanzu Kuluwa ta zama 'yan mata, ta yi fes da ita kuma ta yi kyau, ta gyaru sosai. Zuwan ta BUK ta yi sababbin ƙawaye 'yan department ɗinsu da sauran da suke haɗuwa wurin cin abinci ko wurin sallah. Medicine shine abin da take karantawa, ita kuma Ummi tana karantar Pol Science a Northwest, amma har yanzu Kuluwa bata je ƙauyensu ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.